Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, bayan haka a halka ta baya mun yi bayani akan shi kansa azumin, muka zo muka yi bayani akan abin da ya shafi ibadojin da mutum ya kamata ya bada muhimmanci, wanda muka ambaci ibada guda biyu, wanda a wannan halka insha Allah za mu ɗora a kai mu ci gaba. Ibada ta gaba wato shine zikiri, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Azumin wato watan Ramadan wata ne na zikiri, wata ne na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mutum ya kamata wato ya wajaba ma a kansa ya ba wa zikiri lokacinsa mai yawa. In muka ce zikiri, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya shafi dukkanin azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bal ma su ne wato in kana son ka samu lada cikakke shine ka ba wa wato ka ɗauki azkar ɗin da alwaridatu min rasulillah, wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dinga yin su. Shin zikiri wannan zikirin na fita daga gida ne, na shiga gida ne, na shiga kasuwa ne, na shiga masallaci ne, haka na shin azkarun naum ne na bacci, zikiri ne na shiga ban ɗaki, zikiri ne na safe da maraice wanda aka saba yi. Wannan suna da kyau mutum ya ba su muhimmanci. Da shauran azkar wanda suke mutlaƙai, wanda aka ba wa mutum a sake ya je ya dinga yin su, wato yana da kyau mutum ya ba su muhimmanci ya dinga yi. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman, su ne me? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wato kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshe, amma masu nauyi ne a cikin mizani, sannan suna masoya ne, wato abin so ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne mai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kenan wa'annan kalmomin yana daga cikin kalmomin da Allah yake so, kuma ba su da nauyi, ba su da wahala. Kana tafiya ka za ka dinga yi, kana aikin ka za ka dinga yin su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada mai nauyi, ya nauyaya mizaninka. Kenan zikiri wato ibada ce mai falala wanda mutum ya kamata ya bata muhimmanci, bal ma tana daga cikin sababi da zai sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum lada ya kuma gina masa gida a cikin aljanna. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayan ya ambato musulmai da mu'minal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, har zuwa ƙarshe yake cewa wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan. Wato da masu zikiri na maza, masu zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da yawa daga cikin maza, da masu zikiri mai yawa daga cikin mata, Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya musu wata gafara wa ajran azima da kuma lada mai nauyi mai girma. Kenan zikiri ibada ce wadda wato ya wajaba akan musulmi ya ba ta muhimmanci a dukkanin rayuwarsa, mafi muhimmanci kuma a cikin wannan wata mai albarka. Kuma da wannan ne za mu tsaya a wannan fefe, sai kuma na gaba insha Allahu za mu ci gaba da ambatan wa'annan azkar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.